الله تعالى وبركاته. سورة المعارج مكية. بسم الله الرحمن الرحيم. Abin da take karantarwa shine mawdu'uha ra'isi bayanu thubuti wuqu'i al-azab 'ala al-kuffar la mahala. Wato azaba za ta auku ga kafirai. Bayan haka nan kuma akwai kowane rai akwai ciwo da aka samu rayuka, kuma abin da za a faɗa mana maganinsa, maganin ciwon na gashi nan tafiya. Bismillahir rahmanir rahim.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قال سائل بعذاب واقع للكافرين ليس له دافع.
To sa'ala sa'ilun bi azabin waqi, wani bai tambaya mai roƙo ya yi roƙo da ada'in bi azabin waqi, yayi wani ya roƙo ya ce in abin da annabi ke faɗa gaskiya ne to Allah ya sauka mai azaba. Wato azaba wanda yake mai sauka ga kafirai, laysa lahu da'i, kuma ita azaban nan ba mai tunkuɗewa za ta auku. Na'atun li azabi. Wa kana ba'd al-kuffari yad'u bi wuqu'i al-azab, wani daga cikin kafirai yana cewa Allah ya sauko musu azaba inda abin da ake faɗa gaskiya ne, istihza'an bihi wa ta don izgili wa takdiban bi wuqu'i, kuma don ya ƙaryata cewa wato azabar ba za ta auku ba. Wa qalu allahumma in kana hadha huwa al-haqq min indika fa amtir alaina hijaratan min as-sama'i aw itina bi azabin alim. Ya Allah, in dai wannan abu da Muhammad shi an gaskiya wurinka, to kayo mana ruwan duwatsu na daga sama, aw itina bi azabin alim, ko ka zo mana da azaba mai tsanani. Kahir ya yi tsanani, Allah ya sauƙaƙe. To min Allah.
من الله ذي المعارج.
Ita wannan azaba daga Allah za ta zo. Zil ma'arij, wanda yake mai wuraren takawar mala'iku zuwa sama. Fa arijil mala'ika.
تعرج الملائكة والروح إليه في يوم كان مقداره 50,000 سنة.
To ta'arijil mala'ika, mala'iku na takawa wa ruhu da ruhi shine Jibril, suna takawa ilaihi zuwa ga wuraren wurin al'amarin Ubangiji, ila mahabbat amrihi min as-sama'i, zuwa ga inda al'amarin take sauka daga sama. Fi yawmin, wato cikin yini guda, ya qaul azabu bihi fi yawmil qiyamah, azaba za ta auku gare su ranar kiyama. Kana miqdaru 50,000 sana, wato gwargwadon yinin nan kamar abin azabar kamar wato gwargwadon shekara 50,000. Bin nisbati ila kafir, wato in an dangana da kafiri bima yalzina shirada, abin da ke haɗuwa da shi na wahaloli. Wa mal mu'minu fa yakunu alayhi khafa min salati maktubati yusalliha fi dunya. Mu'mini wato sai ya zama wato ya fi sauƙi wato ga gwargwadon sallah wanda yake yi lokacin da yake nan cikin duniya. Kama da a cikin hadisi, kamar yadda yake cikin hadisi, kama da a cikin hadisi, kamar yadda yake cikin hadisi.
Su wannan wasu sun riga sun amma su wannan dan ƙarin bayani
A'a, wanda ya yi ya riga ya musulunta daga can shi kenan. Ko da abin nan ma ya yi niyyar shiga musulunci tun bai kalmar shahada ba, yayi wanka, wankan shi yayi daidai, musulunci sa bai tabbata sai ya kalmar shahada an yi. To ci gaba.
فاصبر صبرا جميلا.
To Allah ya ce ma annabi ya hankuri, fasbir ala tahammuli azahum, kai hankuri ga ɗaukar wahala su hatta ya ce amrullah, ha umarnin Allah ya zo. Sabran jamila, hankuri wanda an mai kyawo, la jafa fi wanda yake babu kasa hankuri ciki. Innahum yarawnahu.
إنهم يرونه بعيدا ونراه قريبا.
Innahum yarawnahu ba'ida, su suna ganin wannan saukar azaba, wato suna ganin shi mai nisa, gairu waƙin kuma ba zai auku ba. Wa narahu qariba, mu ko muna ganin shi, mun san shi wato qariban kusa, waqi'an la mahal, suna aukuwa, domin duk abin da aka ce zai auku komai daɗewa zai zo. Wa kuma kusa yake. Yawma takunu sama.
يوم تكون السماء كالمهل.
To shi wannan yini zai zo ranar da sama, wannan azaba za ta zo ranar da sama za ta zama kalmuhul, kamar narkakken azurfa.
وتكون
Kunar jibal kalihim, duwatsu su kuma su zama kamar sufi, kamar gashi sufi wanda an ka nike an ka mai shi auduga. Ya fil kafati da sauƙi wa tsairan da hirasa cikin iska. La
ولا يسأل حميم حميما.
Ranar da wannan azaba ke sauka, wani masoyi ba zai tambaye wani labarin wani masoyi na shi ba, qaribu qaribahu, wato wannan dan uwa bai tambaye dan wani danginsa. Listika da kullum da hali, domin a ranar kowa ya shiga da halin ba mai tambayar ina wani yake. Yubassaruna.
يبصرونهم. يود المجرم لو يفتدي من عذاب يومئذ ببنيه.
To da an ka ce wato ba su tambayar juna, sai kai tsammanin ko ba su ganin juna. A'a, yubassaruna, ana nuna musu dangin su. Yansuru al-ahma'u ba'dhum ba'dan, sashi na ganin sashi. Wai ta'arafun, suna sanin juna. Wala yatakallamun, ba za su yi magana ba. Wal fi'l mawni lil majhul, wa aw na'ib fa'il wa huwa maf'ulun bihi thani. Wa yubassaruna, ana sa suna ganin juna. Yawaddu al-mujrimu law yaftadi min azab yawma idhin bi a ran nan mai laifi shi ne kafiri yana burin law yaftadi, da dai ya yi fansar kansa, na azab yawma idhin, daga ranar yinin nan, da ya yi fansa bi bani, da yana iya samun ƴaƴa ne su bayar da su ya tsira, da ya bayar. Wa sahibati.
وصاحبته وأخيه.
Kuma da yana iya ba da matar shi ya huta, da ya bayar. Wa fi haka nan dan uwansa, da ya bayar. Wa fasilati.
وفصيلته التي تؤويه.
Wa fasilati allati tuwi, sannan da dangin sa waɗanda yake sun rarraba da gare ta, ashiratuhu li faslihi min domin daga cikin sa ya fita. Wato dangin sa da yana yiwa zai ya hada ya bayar da su don ya tsira, Allah ke tuwi wanda ke tara shi a ɗin nan don ya zauna cikin su. To da yana iya bayar da su nan duk da ya bayar. Wa man fil ardi jami'a.
ومن في الأرض جميعا ثم ينجيه.
Da an kaddara mutanen duniya duka bayan sa ne, da duk ya bayar don ya tsira. Sun mai ji, wato don ya tsayar da kansa, ya ji da zalika al-iktida'u, don wannan fasa fansa ta tsar da shi. Kalla.
كلا إنها لظى.
Kalla, wato abayyuwa raddun lima ya wuce, wannan raddi ne ga abin da domin yana gurin ya samu haƙar da shi da ya ba da fansa, to bai yiwa. Innaha la wato wannan wutar ay al-qisatu al-marju ilayha al-amru laza, wato wuta ce, li'annaha tatalazza, domin tana horuwa akan kafirai. Nazza'atan.
نزاعة للشوى.
Nazza'atan lisawa, kuma wanda yake mai fisgar fata goshi ne, wato tana ɗebewar fata kai, waje jildatu ra'asi ne shawa, tana ƙone ta abin nan ta ɗebe ta man adabara.
تدعو من أدبر وتولى.
Wanda ya ba da bai daga imani a nan duniya, sai wuta sai ta tsora kiran shi tun bai zo ba, ta ce zo ga wurinsa. Wata wallahi ya ba da bai amma launin su abin da Allah ya nema gare shi ya ki, ai istiqbalu min amal khair, wato abin nan abin da an ne mai fuskanta na ayyuka alheri ya ci, to yau sai ita ce kiran su suna ta to ni fuskanto ne. Ci gaba.
وجمع فأوعى.
Wanda yake ya tara dukiya da ya yi zaman duniya bai yi komai ba sai tara dukiya ɗaya an makasudin sa. Jama'a al bil haram, ya tara dukiya da haram, fa au ayatan ya ta cikin jikka ya tsaure, amsakahu fi ya tsare dukiyar nan cikin arzika, walam ya da haƙƙin Allah, bai ba da haƙƙin Allah ba ne, wato kenan bai biya, bai ba da zakka ba, kuma wanda ya wajaba ciyar, wanda ya wajaba su bayar bai yi ba, wato abin nan minan nafaqati alwajibati aw wan nafila, wanda alwajiba ko nafila duk bai yi ba. To eh
Kana idan kamar mutum ya tara dukiyar mutane, to sai zama da kuma cikin dukiyar yana cikin musulunci da kafin.
To wato mu a abin nan mu akan zaman mu mutane, in mutum na da dukiyar shi ba ruwan mu da yadda ya same ta, matuƙar dai wani bai ƙara shi ba. Ka gane ko? Ya sai a ce in ya isa zakka ya da zakka, abin da ya rage tsakaninsa da Allah shi ya sani. Ka gane ko ni ka gani ga mutum ba tambaye ka kace yaya ya same shi ba, amma in wani ya ƙara to wannan kana da hanyar kai magana. Ka gane? To ta du'u mana da bara wata wallah. To ci gaba.
إن الإنسان خلق هلوعا.
To Inna al-insana khuliqa halu'a, lalle mutum, wato kowane nau'in mutum an halicce shi da wannan wani ciwo, wato khuliqa halu'a, an halicce shi mai wannan ciwo. Ay khuliqa ma'lulan bi tab'il halu'i, an yi shi da wannan ɗabi'a ta wannan ciwo wanda ake ce ma khalq. Wa ni a ci ga fassara shi nan. Idan masa sharri, idan masa sharri da zuwa, in sharri ya same shi bai hankuri, wakata masa sharri lahu, in dai sharri ya same shi sai ya ta kuwa. Wa idan masa alkhair,
وإذا مسه الخير منوعا.
in kuma alkhairi ya same shi manu'a mai hanawa ne, wakata masa alkhairi lahu, wato in dai khairi yana da dukiya ko yana da wani abu to bai san ko akan ma balle har shi abin nan. Ay almalu wa manu'u li haqqi Allah, yana hanawa haƙƙin Allah. Wato ko wani mutum haka Allah ya halicce shi da wannan ɗabi'a. Kun gane ko? Sai dai ga magani nan tafi, ciwo ne, ga maganin sa nan tafi.
إلا المصلين.
Zakar da wa hadhihi illa, ya ambaci maganin wannan ciwo min al-insan daga mutum da kaulihi mustasniyan min al-insan, wato an toge shi, wato halaye takwas ne su an mutum ya riƙe su da kyau da su an maganin wannan ciwo. Don haka ce ilal musalli, sai waɗanda yake masu sallah, almumini, masu imani, da anna salata shar'iyya yasalzimu ada'u hal iman, domin yin ta wato ya kunsa imani. Fa inna salata tanha 'anil fahsha'i wal munkar, domin sallah tana hana yin alfasha, tana hana duk abin da shari'a ta hana. A sai matukan mutum na yin sallah kuma sallar nan ta yayi ta kamar yadda Allah zai karɓe ta, to tana ta kunsa imani. Kun gane ko?
To a nan
Eh.
ga wannan nasi na Qur'ani.
Eh.
Sai mutum yana sallan nan ya zama to kuma waɗannan abubuwa bai rabu da su ba.
A ce bai san sallar da yake yi ba, ko Fatiha bai san ma'anarta ba.
Kenan yana ya je ya nemi.
Sai ya san ma'anarta. Yana yi wa mutum ya sabon musulunci ne ya yi gwargwadon a yadda ya sauƙaƙa har karatun Fatiha abin nan, amma kuma sai ya zauna haka nan bai san abin da yake faɗa ba, yana karatu kamar kasan na karatu.
Ba kenan ya fita nema.
Eh, ƙwarai ko. Ba sai ka san wanda ka yi laifi ba, sannan wanda bai sani ba ya san ko ai laifi.
Yana ga matsala, wato kamar yadda ya ambata ɗin nan, yana wa mutum ya tona hukuncin hukuncin, amma kuma yana saba ma Allah kuma.
Eh, haka ne, akwai wani wanda yake Allah bai sa mai tunani.
Ya za ka yi sallar shi?
Tsakanin mu da shi ya ban musulmi. Ka gane? Amma tsakaninsa da Allah shi ya sani. Alladheena hum
الذين هم على صلاتهم دائمون.
Wato kun gani sallah akwai abubuwa uku waɗanda an rataye gare ta. Na farko yin sallar. Na biyu kuma dawwama akan ta. Alladheena hum ala salatihim da'im, wanda yake masu dawwama ne akan sallar su, muwajibuna la yashrikuna, ba su barin ta ada'an wa qada'an. Ko abin nan ta kuce su rama, in kuma a lokaci ya so su yi ƙoƙari ne. Kun gane? To.
والذين في أموالهم حق معلوم.
Wato ya ambaci abubuwa biyu waɗanda sun shafi sallah, yin ta da dawwama a kanta. Na uku na nan tafe. Wanda zai da fi amwalin haqqun ma'lum, da waɗanda yake akwai haƙƙi sananne cikin dukiyoyin su, wato akwai zakka suna bayar da ita, ko kuma ciyarwa wadda an wajiba a kanta suna a kanta su yana bayarwa. Da sa'il wal mahrum.
السائل والمحروم.
Zai bayar da ita ga waɗanda sun ka cancanta, wato cikin su ko mai roƙo ko wanda yake ba shi roƙo, al-muta'affif an su'ali fa yuhramu, wato wanda yake bai roƙo har a hana shi, to shi ma in ya san wannan ya cancanta zakka yana ba shi. Wallazina
الذين يصدقون بيوم الدين.
Magani na uku, wallazina yusaddiquna bi yawmid din, waɗanda yake suna gaskatawa ranar sakamako, wato sun san ranar sakamako gaskiya ce. Wanda ya san akwai ranar sakamako to yana gudun kada sakamakon nan nake zan sharri. A ci gaba.
والذين هم من عذاب ربهم مشفقون.
Kuma da waɗanda suke ba su tsoro ga azabar ubangijin su, mai tsoron azabar Allah shine ke na yayi maganin wancan ciwo kal. Inna azabar rabbihim.
إن عذاب ربهم غير مأمون.
Inna azabar rabbihim, wato lalle azabar ubangijin su gair mamun, ba amince mu saukar ta ba, wai ko abu da kuwarta ko nan duniya ko ta lahira. Wallazina
والذين هم
Cikin abin da maganin da wannan ciwo akwai tsarewar farji, wato ga abin nan wallazina hum li furujihim hafizun, wanda yake masu tsarewa ga farjojin su, wato ba su yin zina, illa ala azwajihim.
إلا على أزواجهم أو ما ملكت أيمانهم فإنهم غير ملومين.
Illa ala azwajihim, sai dai tsare ba su tsarewa ga iyalin su, wato sun tsare wato farjin su da iyalin su da bayan su kawai. Aw ma malakat aymanu, ga abin da hannayen su mallaka min al-imai, fa innahum ghayru malumin, to su ba a zargin su, wanda ya tsaya ga matar shi ko ga baiwar shi, wannan ba a zargin sa. Amma in ya wuce wannan, to ya jawo wannan ciwo zai ƙara haɓaka. Allura ba ta yi mai magani. To ci gaba.
فمن ابتغى وراء ذلك فأولئك هم العادون.
Faman ibtaga wara zalika, duk wanda ya nemi abin da ba wannan ba, abin da ba matan shi ba, bayin shi ba, wala kuma al'adu, wadannan su ne masu ƙetare haddi, mutajawizun al-halal ila al-haram, sun ƙetare halal zuwa ga haram. Allah ya kare mu. Wallazina
والذين هم لأماناتهم وعهدهم راعون.
Wallazina hum li amanatihim wa ahdihim ra'un, da wanda yake masu tsarewar amanonin su, amanoni na al'amarin addini da na duniya, tsakanin su da Allah ko tsakanin su da mutane. Wa ahdihim, haka na alƙawulan su, al mafuzu alaihim, alƙawulan da aka karɓa gare su ne dalika. Ra'u, suna tsare amanoni da alƙawulan. To shi ma wannan maganin wannan ciwo ne. To, sai a gyara.
Sai kuma fi qira'a bil
A ina?
Bayan an Aya ta 32.
Sanawa? To, wa fi qira'atin bil ifrad, wallazina hum li amanatihim wa li amanatihim. Ay ma tuminu alai, abin da aka amince muku min amrin dunya wa dunya. Wa fi qira'atin akwai abin nan ta kulli. To ci gaba.
والذين هم بشهادتهم قائمون.
To wallazina hum bi shahadatin qa'imun, wadanda yake ko masu tsayuwa ne da shaidar su, wato abin nan in an kira su shaida suna ba da abin nan shaida don haƙƙin mutane ya tsayi. Ay yuqimuna, suna tsaye da shaidar su, wala yaktumuna, ba za su koye ta ba. A ce mutum ya san shaida ya koye, to ya jawo mu kai ne wannan ciwo. To ci gaba.
والذين هم على صلاتهم يحافظون.
Wallazina hum yuhafizun, da waɗanda yake suna tsarewa ala salatin ga sallar su, wato kenan can mun yi yin sallah da dawwama a kanta, sannan kuma tsare lokacinta. Tsare lokacinta shi ma yana cikin magungunan wannan ciwo.
Sai na uku kenan a
Shine na uku. Bi adaiha fi awqatiha, bayan da cikin lokutan ta, ala akmali ahwali, bisa ga mafi cikar halayenta. Min al-ityani bi jami'i wajibatiha, mutum ya zo da duk wajibanta, wasu min hadin sunnoninta. Wa min al-ijtihad fi tabrid al-qalbi min al-waswasa, kuma lokacin da mutum ke yi shi ƙoƙari shi tsare zuciyar shi daga abin nan, da kowane waswasi, wanda ya kuma kada shi don a gani, wasu ma kuma ba yana yi don a ji ba. Wa takariru zikr salat, kuma ya ambatar da yawan abin nan, wa takariru zikr salat, ya ambaci sallah ta wuri uku. Wa wasu jihad, an ka sananta mutane da ita awwalan wa akhiran, farko da ƙarshe, bi itibarain, farko ambata kuma ƙarshe ambata, lil dilalati ala fadli, dan ya nuna darajarta. Domin wa ina fata ɗaukaka ta ala gairi hadisa ga wani ta, domin ita ta tara dukan ibadoji, ta tara ibada ta jiki, ta tara ibada ta magana, ta tara ibada ta kuɗi, sannan da ta imani da ta aikin jiki. Ina fata ɗaukakar sa? A'a, ba ka ba ne, ina fata. To qala amirul mu'minin Umar Ibn al-Khattab, wato Umar Ibn al-Khattab ya ce, wa man hafazaha wa hafaza ala, duk wanda ya tsare sallah kuma ya tsare lokutanta, faqad hafaza dinahu, ya tsare addininsa. Wa man dayya'aha fa huwa lima siwaha adiya, duk wanda ya tozartar da sallah to da saura ya tozartarwa. Fasifatul mazkur fi samaniya, su waɗannan sufofi da anka ambata takwas, la budda min al-ittisal bi jami'iha, in dai mutum na son ya tsira daga ciwon nan da an ka samu mutane na sallah, to sai ya shiga da dukan su.
Hatta ya kharuja al-insanu biha mimma qudiya alayhi min al-khalq, har in mutum dai na son ya tsira daga ciwon da an kasa masa wanda ake ce khalq. Kun gane ko? Wa yadullu alaihi qawlu, abin da ke nuna wa ya kai ka tsanci da takwas ɗin nan duka maganar da aka yi ula'ika.
أولئك في جنات مكرمون.
Ay al-muntasifuna bi tilka sifat ath-thamaniya, wadannan sifanci da waɗannan sifofi takwas, fi jannatin mukarramun, suna cikin gidajen aljanna waɗanda alhali suna waɗanda ake girmamawa, mu'azzamuna bi anwa'il karamati, ana girmama su dukkan nau'in girmamawa. Kuma wasafa an-nas alladhina yatasifuna bi sifatil halil, bayan haka nan ya sifanta waɗanda ga sifantu da ciwon wannan hal'u bi ahwalin da halayen su halin wa'azi lokacin da ake wa'azi ga shi nan. Waje alal kalama ala sigati su'ali, an ka sanya tambaya, wato kamar a ja hankali da tambaya, li yujiban nazar ko li yajiban nazar ila suwarihim, domin an jawo, domin an ka tambaye ka za ka tsaka saurara. Kun fahimta ko? Ka annaha mahsusatun, kamar dai halayen ga suna ana gani. Fa qala, ya ce wa ma lil ladina
فما للذين كفروا قبلك مهطعين.
Me yasa na sai sun ka kai sifantuwa da waɗannan suwofi suka laka, wato wajenka mu da gaugawa zuwa wajenka, ai mudda inna ko mudinin nazar, suna ta diddawa ma dubi zuwa gare ka, kana wa'azi sun kuma idanu kamar ba su da hankali. Anil yamin.
عن اليمين وعن الشمال عزين.
Anil yamin wa anil shimali izin, wato jama'a jama'a, wasu wajen da suna gudu daga wajen dama ko suna gudu daga wajen hagu daga gare ka. Jama'a ta shirka yaquluna istihza'an, kun ga an kace an yamin, an kullun dan nafi ne, dan ba tsayawa dama ba sai dai gaba ko baya, domin akwai mala'iku dama akwai mala'iku hagu, don haka ba su iya muƙabala da su. Kun gane ko? Yaquluna istihza'an bil mu'minin, suna cewa don izgili ga mu'minai, la inda kar haula al jannati la nadkhulannaha qablahum, in har waɗannan mu'minai sun shiga aljanna to mu za mu je su shiga. Qala ta'ala.
أيطمع كل
Kun gane kuma da an kace an yamin wa an shimali izin, wato jama'a jama'a suna gudu inda duk sun ka ji wa'azi sai su wace, wannan ya damu wannan ya hagu, ba su tsaya saurare, kada a saurara. Kalla ko ayar ma kullum ri'in, shin ko wani mutum daga cikin su yana tsammani an yi da kula jannati ne ya shiga aljanna ne ma yana tsammani ya shiga alhali ko bai san abin da addini ya kunsa babu Allah ya aikata shi. Kalla.
كلا إنا خلقناهم مما يعلمون.
A'a, wato abin ba su da tsammanin aljanna. Inna khalaqnahum mimma ya'lamun, wato mun halitta su da abin da su sun kansu sun sani kamar wasu su, wato sun san daga ni mun halitta su min nutfatin, wato daga manini. Fala yarma'u bi zalika fil jannati, mutumin yana nan maniyin bai sake ya zan su kware bai karkata ya zauna cikin su ake kafala, to su bai tsammani cikin aljanna. Wa inna ma yarma'u fiha bi taqwa, ya sai in mutum ya canza daga wannan hali na kazanta ya yi halin tsafta wanda an ka ambata ta ƙasar nan ɗaya ke shiga aljanna. To ci gaba. Fala uqsim.
فلا أقسم برب المشارق والمغارب إنا لقادرون.
Fala uqsim bi rabbil mashariq, ba sai na yi rantsuwa ba ko kuma ina rantsuwa da ubangijin mahitan rana wal magharib da wuraren fata hitan abin nan faduwar rana. Wal maqsud biha muwali shuruqi shamsi, wuraren da rana ke fitowa, muwali ghurubiha wa waqatiha. Ko wani wuri cikin duniya wurin fitar rana ne kuma wurin faduwar ta ne. Ko ba haka ba? Yanzu za nan ta faɗi ga wasu a nan inda muke. Tana cin abin nan, tana haske can ga wasu kuma ta faɗi ana duhu, ga wasu tana hitowa ana gani. Babu lokaci na cikin lokutan duniya face akwai kamsu salawat ciki. Zahar na yi ga waɗannan, la'asar na yi ga waɗannan, magariba na yi ga waɗannan, isha'i na yi ga waɗannan, asuba na yi ga waɗannan. Kusur. To, wadarku. To, ko inna laqadirun, Allah yake mu masu iko ne ala an nubaddila khairan minhum.
على أن نبدل خيرا منهم وما نحن بمسبوقين.
Mu masu iyawa ne ga musanya waɗanda sun kafi su, wato mu halaka su mu kawo wasu waɗanda sun kafi su.
Wa ma nahnu bi masbuqin, kun ba mu zan waɗanda ake rinjaya ba, ajizi ne, ba mu zan masu kasawa ba an zalika da bankar muna iyawa mu halaka su mu kawo wasu. Don haka kullum ake neman rahama Ubangiji, ba adalcin sa ake so ba. Kun gane? Fazarhum.
فذرهم يخوضوا ويلعبوا حتى يلاقوا يومهم الذي يوعدون.
To fazarhum yaqulu, ka ƙyale su waɗanda ke kin sifantuwa da waɗancan sifofi takwas. Ya kulu su kuka cikin ɓannarsu, ya yi abu su yi wasa cikin duniyarsu, hatta ila qoya mahum alladhi yu'adu, har su haɗu da yinin su wannan da ake musu adin azaba cikin sa. Yau mai sarji.
يوم يخرجون من الأجداث سراعا كأنهم إلى نصب
Yau mai sarji min al-ajdasi, ranar da suke fita daga kaburka sira'an, suna masu gaggawa zuwa ga wurin tashin kiyama. Kannahum ila nusbin yusilun, kamar gaggawa suke zuwa ga wurin gumakan da sun ka saba taruwa gare su. Wa fi du'atin yasra'una ila, suna gaggawa isra'a man dalla an tariq, kamar wato abin nan hanyar wanda ya ɓace hanya ila alama in ya tsinkai wani abu da an kafa don yayi alama, yadda yake gaugawa zuwa gare shi. Wato yurfidu, suna gaugawa su gaba.
خاشعة أبصارهم ترهقهم ذلة ذلك اليوم الذي كانوا يوعدون.
To ka fita suna gaugawa kashi atan absarun, suna masu cikin idanun kowa ya ɗauka idanunsa sama don tsoro. Tarhaqum billah, wala kanci ya rufe su. Zalika al-yawm alladhi kanu yu'adun, wannan shine yinin nan da sun kaza ana musu adi da shi. Kun fahimta ko? Shine ranar kiyama. Yu'aduna fi dunya, cikin duniya ake musu wa'adi na cewa azaba za ta ɗauki a ciki. Alamar lam yu'min billahi, bisa ga wanda bai imani da Allah ba kuma bai imani da manzon Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ba. Wa huwa al-azab alladhi sa'alahu sa'il, shine azaba wanda yake mai tambaya ya tambaya min da gare ta awwal sura. Wa qad ja'a akhiruha ala awwaliha, farkon su abin nan abin da an ka ambata farko in ƙarshe ya koma kuma ya dan ambata farko. Walhamdulillahi rabbil alamin. To ci gaba.
Idan muka dubi wayancan magunguna guda takwas wanda suke maganin wancan ciwo, na shida a cikin su wanda yake cewa wanda zai na mun da amana cikin
Wa'adihim ra'un.
Yanzu mu a cikin Najeriya wannan magani.
To baka ga wahalar da muke yi ba? Eh, baka ga wahalar da muke yi ba? Wai abin waɗanda an ci cikin magungunan nan takwas akwai masu tsarewa amana su da alkawarin su. Ya ce to yanzu nan mutanen Najeriya ba su tsarewa, nake da wahalar da muke yi ba.
A wasu ba duka ba.
Eh, a kullum ai ba a rasa na ƙwarai, har abada duniya ba ta rasa na ƙwarai.
Ko ruwan sa yakan yi yawo.
Eh, ƙwarai. Kullum duniya ba ta rasa na ƙwarai. Sai dai a rinjaye na ƙwarai din su kamar babu su, amma ba a rasa su. In babu kuma ko ruwan sa, ko ruwan sama ba a yi. Amin. Allah ya sauke.
بسم الله الرحمن الرحيم. إنا أرسلنا نوحا إلى قومه أن أنذر قومك من قبل أن يأتيهم عذاب أليم.
Kun gani a munasabar surorin nan da an kai suratul haqa wanda yake abin nan kira, sai an ka taho da kuma sura mai nuna wa azaba da ciwo mai kawo azaban nan. Bayan haka na so ga wa'azi wanda yake uban masu wa'azi yayi, ya zan sura guda yadda ake yin wa'azin din. Nuhu, eh? Hiya 28 أو 29 آية, wato aya da abin nan 28 ko 29. Wa mawdu'uha ar-ra'isi huwa al-irshad, abin da take karantarwa shiryarwa, wa da'watu ila tauhid, da kiran mutane zuwa tauhidi. Allah zani qama bihima Nuhu alayhi salam, wanda yake Nuhu ya tsaye da su bi kan cikin mutanensa. Wa ma la qamin da abin da ya haɗu da shi min azana na wahala. Wannan ya nuna kenan mai wa'azi ko wane ne kila sai ya haɗu da wahala. Walam yu'minu hatta da'a alaihim, kuma mutanensa ba su yi imani wajen shekara 1000.
Har yayi musu mugunya addu'a. Fa uhliku bi tufan, an halaka su da tufan. Wa huwa awwalu rasulin ila jami'i ahli al-ard, shine manzo na farko zuwa ga duk mutanen kasa duka. Domin Adam an aiko shi zuwa ga mutanen ƴaƴa ne kawai. Shi bayan haka nan saura kowa zai aike shi zuwa ga gidansa, wani zuwa ga kabilarsa, amma shi Nuhu wato sannan an yawa an aiko shi ga mutane duka gaba ɗaya. Da gare ka sai Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Wa awwal man shari'a Allah ko shari'a, shine farkon wanda an kafa dokoki na shari'a. Wa awwal rasulin anzara min ash-shirki, shine manzo farko wanda ya tsoratar da mutane daga cikin shirki. Wa uhlikat ummatu, kuma shine farko wanda aka halaka al'umma. Bismillahir rahmanir rahim. Inna arsalna nuhan, Allah ya ce lalle mun aiki Nuhu ila qaumihi, zuwa ga mutanensa. Da ni mun ka aike shi? An anzir qaumaka, an ka ce masa kai gargaɗi ga mutanenka, min qabli an yatiyahum azabun alim, gabanin azaba mai tsanani in ba su yi imani ba ya zo musu. Wato mulimun fi dunya wal akhirah, azaba mai tsanani duniya da lahira. Qala.
قال يا قوم إني لكم نذير مبين.
To ya tafi bayan an umarce shi da ya tafi ya wa'azi, sai ya tafi ya ce ya qaumi, ya ku mutane na, kun ga cewa ya mutane na akwai nuna wa tausayi. Inni lakum nadhirun mubin, ni lalle zuwa gare ku mai gargaɗi ne, mai bayyanannen gargaɗi, bayyinul inzari, ban koye muku komai, ina faɗa dalla dalla kuna ganewa. An ibudullah.
اعبدوا الله واتقوه وأطيعون.
Wato wa'azin da nake yi muku, an ittaqullah, wato ku yi da'a abin a sana ko lakum ibudullah ko an ibudullah shine wato ina ce muku ku bauta ma Allah, wattaqu, ku ji tsoron shi, wato ku bi umarnin shi sosai, wa ati'un, ku yi min da'a ga abin da na faɗa muku. Yaghfir lakum.
يغفر لكم من ذنوبكم ويؤخركم إلى أجل مسمى. إن أجل الله إذا جاء لا يؤخر لو كنتم تعلمون.
To idan kun kai da'a kun ka bi abin da yake, yaghfir lakum, Allah zai gafarta muku min zunubikum, daga zunubanku, min za'ida, wato zai gafarta muku zunubanku, domin in mutum ba musulmi ba ne ya musulunta, to al-islam yajubbu ma qablahu. Kun haka fa inna al-islam yajubbu ma qablahu aw tabidiyya ko min ya gafarta muku daga wasu zunubanku, domin haƙoƙin mutane da mutum ya ɗauka Allah zai gafarta sai mutum ya nemi a yahe masa. Fa inna la tughfar bil islam in kana jami'an, in ya zan kafirin amana ne mutum ya cuce shi, to abin Allah bai gafartawa sai an biya shi. Amma banda kafirin da ake yaki da shi, shi wannan babu haƙƙi a kansa. Kun gane? Wa yu'akhirukum ila ajalin musamma, kuma Ubangiji shi muku azaba ba shi muku jinkiri ga barin azaba ila ajalin musamma, inda kun imani zuwa ga ajali wanda an ka ambata zuwa cikin mutuwa. Inna ajalallahi idza jaa, kuma ajalin Ubangiji na sauka azaba in ya zo in ba ku imani ba, la yu'akhkhar, ba a jinkirta shi. Law kuntum ta'lamun, da kun zan kun san dalika haka nan la amantum, da kun.
رب إني دعوت قومي ليلا ونهارا.
To bayan ya yi musu gargaɗi ba su saurara ba, har ya saba ya komo yana abin yana neman uzuri ga Ubangiji kada ga ko ya rage. Qala ya ce rabbi, ya Ubangiji na, ni da'awtu qaumi laylan wa nahara, ni na kire mutane dare da rana, da'iman muttasilan, ko da wani hali na ita kiran su. Falam yazidhum du'a'i.
فلم يزدهم دعائي إلا فرارا.
Falam yazidhum du'a'i, kira na bai kara musu komai da illa firaran, sai gudu an imani daga imani. In sun ji wa'azi ya ce ai ta gudu kara jiya.
وإني كلما دعوتهم لتغفر
Kun a hannayensu cikin kunnuwansu, da Allah ya kuma kalami, ko wani ya sa hannu ya abin nan ya cikin kunne ya danne don kai ya ji abin da nake faɗa. Wa saka shauki a musu lulluɓe da tuwahin su ba su kofan gani na. Kun hanga ko li Allah ya raudi kasu gani. Ko wa asaru, su doge akan kafirci. Wastakbaru istikbara, sun girman kai gayar girman kai, wato gane girman kai wanda na hakika. Kada hada hadhihi aya bi sarih bi annahum asaw Nuhan, wannan aya ta bayyana bayyane cewa sun saba ma Nuh, wa khalafu, sun saba masa, sun saba masa da aiki.
Mukhalafatan la aqbaha minha, wa saqa wanda yake babu wanda yake nuni. Kun wanda zahira bi ta'til al-isma'i, wato wajen kun bayyane domin sun ba su saurara, wal absar kun ba su gani, ba su ganci, wa batina haka nan wa bil israr wal istikbar, ko ni kai ba mu sauraren ka, sai sun zuciya sun doge haka. Allah sauƙaƙe. Wato bayyane da ɓoye duk sun ɗauka ba za su yarda ba, ba za su ji ba.
To an lura da ya gudu
Eh, ya sa abin na bayyane kenan. Na ɓoye ko kai bai ma bai damu ba. Kuma inni
ثم إني دعوتهم جهارا.
Kuma inni da kun jahara, ya Allah ni na kire su bayyane, ai bi ilahi sauti na ɗauka sauti na nace ya bayan Allah ku saurari, ku saurari abin da nake faɗa. Kuma inni alantu lahum.
ثم إني أعلنت لهم وأسررت لهم إسرارا.
Kuma inni alantu lahum, ni na bayyana musu sauti na, na yi kuwa wa asaratu lahum israra, na aike su gidan manyan mutane, na su na yi musu bayani, na asirta musu ɓoye, israran boyewa, don na faɗa musu ɓoye don su. Fa qultu astaghfiru rabbakum.
فقلت استغفروا ربكم إنه كان غفارا.
Wannan ya nuna wato wa'azi da ake yi dole ya kasu kashi biyu.
Eh, ƙwarai.
Manyan mutane ba bai kamata ba a ce sai an zo cikin jama'a ne, ya kamata
A iske su gidansa a yi ya ce ga biyar da kai a sarke.
Ya kamata ya izala su zo wannan zuwa suna samun shugabanni a gidajen su, suna yi musu kamin su zo su yi a
Haka ne, domin musulunci yana son ya farauce na sama, in na gaba ya gane ya ci gaba sai a bi.
Allah ba shi gwamnati
Amin.
Amma gidan nasu suna yi kuma ba tura ba.
To Allah ya taimake su. Wa qultu astaghfiru rabbakum, nace musu ga abin da nake ce musu ɓoye da bayyane. Astaghfiru rabbakum, ku nemi gafara ga ubangijin ku, mina shirki da kafirci. Innahu kana ghaffara, shi Ubangiji ya zan ubangijin ku ya zan mai gafara, mai yawan gafara. Qala al-Qushayri: man rufi lahu hajatun, man rufi lahu hajatun ila Allah lam yasil ila muradihi. Wanda an ka ɗauki buƙatar shi zuwa ga Allah bai kai ga muradinsa ba illa bi taqdimil istighfar. Wato kowane mutum inda yana da buƙata ga Allah to bai iya samun buƙatar nan sai ya istighfar. Kun gane? Qala Khatib, Khatib ya ce wa laysa al-murad bil istighfar mujarrad qawli astaghfirullah. Wai an ce ka nemi Allah gafara ba ka ce astaghfirullah, Allah gafarta min ɗaya da baki. Bal ar-ruju'u an adh-dhunubi, barin zunubai gaba ɗaya. Wa tadhhir al-alsinati, da tsarkakewa harussa, wal qulubi, da zukata, kada ka faɗi miyagun maganganu, kada ka kudurce cikin zuciya abin nan ba da baki ba, Allah na tuba kawai, wannan izini dai ne.
Sai istighfari duk yawan shi, duk yawan da ake astaghfirullah.
Da baki kawai, wani bai ko san an ce astaghfirullah ni an yake nufi da shi ba. To ina zai mai amfani?
Da shi da aikatawa.
Ya sa abin da yake yi, wato ina neman Allah ya rufe min zunubin da ni ko ban komai.
Amma in ya taso ya sake.
Yana izgili.
Amma dai wannan ba zai hana kuma ya sake.
Eh, wato abin nan an ce akwai mai cewa in yayi haka uku, abin nan ya warware, ba za a karɓa ba. Eh.
Akwai masu yin istighfari kan su ne, sannan kuma su istighfari ko su.
To wannan izgili ne. Yanzu abin nan kana iya zuwa kamar babanka don ya gafarta ma, ka ce baba na tuba. A to wannan babanka kenan wanda yake abinci ɗaya ya baka. To Allah fa wanda ya sani ka gane, kaddara ga dan uwanka wanda kuke tare, kana iya masa haka nan? Balle abin nan. Wato kullum mutum ya abin nan ki kaddara ga wanda yake girmamawa abin nan.
Wato ya yi ya jawo hankali ya
Eh. Eh. Duk yana faɗa ma Allah ya biye yi, ga shi na yi duk da abubuwa na bi kowace hanya. Nake musu ni ne ɓoye da bayyane, nake ku nemi abin nan gafara ga ubangijin ku, ya zama mai gafara. Yursilu sama alaikum midrara, ya sako.
يرسل السماء عليكم مدرارا.
In kun nemi Allah gafara zai sako muku sama, wato ruwan sama. Wato wa kanu mun an hana su shi lamma kazzabu, lokacin abin nan da an kai musu wa'azi suka ki, sai aka ɗauke ruwa. Ku nemi gafara ga Ubangiji, ku koma gare shi ya sako muku ruwa. Fa basa Allahu anhum al-matar, Allah ya tsare musu ruwa. Wa aqama arhama nisa'i, matan sun ka bar haihuwa.
40 suna shekara 40. Fa halaka amwalun, dukiyoyin sun ka mutu, wa mawashi da dabbobin su. Kun gane? To in kun tuba kun kai ne na Allah gafara, ya zai sako ruwa alaikum midra mai yawan zuba a kan ku, ba sai ma kun yi shuka ba, ba sai kun abin nan ba, ba sai kun yi roƙo ba.
Amma cewa za ka ce malamai ta shiga da shugabanni suna wa'azi a cikin.
Hmm.
Ko ƙarin bayani kan zuwa a cikin suna zuwa a cikin suna nuna don abin su.
A'a, wato akwai wa'azin da ya dace da su. In kana yaro kana son kawa babban mutum wa'azi, to ka ɗauki littafi ka kai karatu gare shi. Eh, in malami ne. In kuma babban mutum ne, ka nuna masa nauyin abin. Sai baba, yanzu kaddara da na yi maka ba ka ji daɗi. To balle in wa Allah.
Kuma ƙarewa ake sa a kan har rubutawa muna yi a cikin a azuma a.
To duk da abin nan kun sai annabin Allah ya shekara 50,000 yana yi, balle ku. Kai iya ka abin da kake yi ka kai ka bari. Amin. To ci gaba.
ويمددكم بأموال وبنين ويجعل لكم جنات ويجعل لكم أنهارا.
Wa yumdidkum bi amwalin, in kun yi haka nan Ubangiji zai ƙara abin nan, zai daɗa ku da dukiyoyi. Amadda wato kenan amadda yumiddu yumdidukum wato kenan ke ƙara muku dukiyoyi, wa banina ya ƙara muku ƴaƴa, wa yaj'al lakum jannatin ya sanya muku gonaki, wa yaj'al lakum anhara sannan ya sanya muku koguna suna gudana ko ina cikin gidajen ku. Duk na faɗa muku haka. Ma lakum.
ما لكم لا ترجون لله وقارا.
Kuma duk ni gaya muku ma lakum la tarjuna lillahi wa qarani, yasa ne ku ba ku neman natsuwa abin nan ga Ubangiji? Ai la ta'maluna ba ku gurin wa qaran natsuwa lillahi ga Ubangiji iyyakum, wato Allah ya sa ku natsu bi an tuminu shine kun imani, domin wanda ya imani zai natsu. Ku diba wato matuƙar mutum bai komo ga abin nan, wato bai koma ga gaskiya ba, ya san ƙarya take yi. Ku diba da hankalinsa ke tashi, duk ƙarfin da aka gare shi na banza ne. In dai har yana da shi wato abin nan cikin tashin hankali yake kullum. To me yasa ne ku ba ku neman natsuwa? Domin ne kuka komo ga Allah shi kenan hankalin ka kwanta ko bacci kai ka ka huta. Wa qad khalaqakum adwara.
وقد خلقكم أطوارا.
Ku diba kuma da yadda ya halitta ku, ya halitta ku adwaran cikin halaye daban-daban. Jamu hadariya, jam'u taurin, cikin halaye daban-daban. Kuna mani sannan kun ka koma abin nan jini wanda ya rataye ga mahaifa ila tamam khalqi lisan har zuwa ga cikin halitta cikin cikar halittar mutum. Wannan nazar fi khalqi yujibu al-iman bi khaliqi, in mutum yayi tunani wai ga yadda an ka halitta shi, to wannan tunani zai wajabta maka yayi imani da wanda ya halitta shi. Alam tara.
ألم تروا كيف خلق الله سبع سماوات طباقا.
Alam tara, ku gani ba, kai halaka Allah samawati da Allah ya halitta samai bakwai tibaqan, saba samatin tibaqan tibaq, wani wasu sama da wasu, babu haka ba, ba ku gani ba. Waje alal qamar.
وجعل القمر فيهن نورا وجعل الشمس سراجا.
Waje alal qamar fihinna nuran, ya sanya wata mai haske cikin sammai ɗin nan, ai majmu'ihinna as-sariq lis-sama'i ad-dunya, wato abin nan domin ko da abin nan duk inda yake dai ya haskake su. Ya sanya wata wato haske, waje ala shamsu siraja, ya sanya fitila kamar fitila, ya sanya rana kamar fitila, misbahan mudi'a, fitila mai haske, wa huwa aqwa min nuril qamar, ta yi ƙarfi da hasken wata. Wallahu ambatakum.
والله أنبتكم من الأرض نباتا.
Kuma dai nake muku Allah ya tsirar da ku min al ƙasa, domin Adam da ƙasa an ka tsirar da shi na ba ta tsirarwa. Kuma yi dukkan fiha.
ثم يعيدكم فيها ويخرجكم إخراجا.
Kuma yi dukkan fiha, kuma Allah zai mai da ku cikin ƙasa kuna waɗanda an kawo kabri cikin ta, wa yukhrijukum bayan nan ya hidda ku don tashin kiyama ikhrajin fitarwa. Wallahu.
والله جعل لكم الأرض بساطا.
Ku dai tunani, wallahu ja'ala lakum al-ardha bisata, Allah ya sanya muku ƙasa ta bakin hida, kuna tafiya kuna yin gidaje kuma akai, litasluku.
لتسلكوا منها سبلا
Tasluku subula, don ku shiga hanyoyi daga gare ta, fijaja, hanyoyi waɗanda ke masu faɗi. Qala Nuhu rabbi.
قال نوح رب إنهم عصوني واتبعوا من لم يزده ماله وولده إلا خسارا.
Wato bayan ya ce ba Ubangiji ga dabi musu gargaɗi, duk ya bai ya rattaba mu Ubangiji yadda yake yi don neman shi ma kada a ce yayi laifi. Kun gane ko? Qala Nuhu rabbi, wato Nuhu sai ya ce ya Ubangiji, innahum asawni, duk wannan abu da ni sun saba ni. Ya Ubangiji, duk wannan irin wa'azi da ne musu nau'i nau'i, babu inda ban bi ba, da bayyane da koye da kaza, sun ka saba min. Wa tabu man lam yazidhu maluhu wa waladuhu illa khasara, sun ka bi su gaban, wato mabiya talakawa sun ka bi man lam yazidhu maluhu, wanda ke duke shi bata kara mai komi ba, kanan ƴaƴan ba su kara mai komi ba, illa khasara, sai hasara. Wato kenan ka ci wa adana ana cewa wuldu da wata kira ba da ƙara mai komai sai hasara, da bayanan wa kufra, wato girman kai da abin da kafirci, ba ta ƙara mai komai sai waɗannan suka bi su. Wa maka, domin kullum waɗanda ake shugabanni su ne ke gudun wata ni'imar da an ka ba su cikin al'ada ta gushe, saboda haka su ke karkatar da mutane. Ko talaka su ko ba hankali ba tunani, sai su ta bi sannu ce. Wa makaru.
ومكروا مكرا كبارا.
Wa makaru, abin nan su shugabanni sun kai makirci makaran kubbara, makirci wanda yake mai girma, ai aziman jidda, mai tsanani, bi an kazzabu Nuhu, sun karyata Nuhu, wa azaw, sun ka cutar da shi, wa man tabahu, da wanda ya bi shi, sun ka cutar da su. Wa qalu.
وقالوا لا تذرن آلهتكم ولا تذرن ودا ولا سواعا.
Wa qalu lissafalat, sun ka ce mu mabiyan su shugabanni, la tazarunna alihatakum, lalle kada ku bar abubuwan bautawar ku, wala tazarunna waddan, kada ku bar waddu, waddu sunan gunki ne, wala suwa, kada ku bar suwa, wala yaghus, kada ku bar yaghus.
ولا يغوث ويعوق ونسرا.
Kada ku bar yaghus, kada ku bar ya'uq, kada ku bar nasara, duka waɗannan sunayen gumakan su ne. Wa asluha asma'u rijalin salihin, asalin su bayin Allah ne salihai. Shi ke baina Adam wa Nuhu alaihi wasallam, tsakanin Adam da Nuhu suke. Wa kana lahum atba'u, suna da mabiya ya duna duk wanda yake suna koyi da su. Falamma matu zayyana lahum Iblis an yusawwiru suwarahum, lokacin da sun ka mutu sai Iblis ya ce ya kamata ku yi abin nan surori, ku yi mutum mutum, ku yi hotannin su, ko ku haka ko ku sassaka sifa mai kama da su, liyatazakkaru da dan su tuna da abin nan, don su yi tsora tuna su. Istihad ko abin nan, liyatazakkaru biha ijtihadahum, don ku dora tunanin aikin da sun kai muku na ƙoƙarin da sun kai sun ka shiryar da ku. Wa wal yatasallu bin nazari ilaihim ilaiha, kuma don su ɗaya cewa da dibi zuwa ga waɗannan gumaka. Fasawwaruhum, akwai wawu. Fasawwaruhum, sai sun ka suranta su. Falamma matu ja'a akharun, lokacin da waɗannan sun wanda sun ka kare suka mutu.
Wawu ko fa?
Fasawwaruhum. Akwai tsakanin hum da ra. Na ka akwai.
A ba.
To. Falamma matu, lokacin da ya'ya sun ka mutu, wato na farko sun ka mutu, waɗanda sun ka sanya daɗin yake, ja'a akharuna, shikenan jikoki suka taho. Fa qalu laita shi'ri ma hadhihi suwar, wannan surori ya an kai su? Allati kana ya'budu aba'una, da ubannin mu na bauta ma, muna bauta mu. Da shaytan, sai shaytan yake wa qala kana aba'ukum ya'buduna, ubannin ku suke bauta ma. Fatarhamuhum ko in sun yi bauta musu sai su ɗora tausayin su, wata jikin mun sai aka yi musu addu'a a yi ruwa. Fa abadu, sai sun ka ɗora bauta musu. Fa ibtada al ibadatu al awtani min zalika al waqti, daga nan kuma ibada bauta ma gumaka ya tabbata tun daga wannan lokaci. Duk abin guda ne. Wato abin nan, in bautar in shehu ba bauta masa ake yi ba, don me idan an yi kayan mugunya magana gare su mabiya su sai su haukace, amma in kayan mugunya magana ga annabi ba su damu ba. A ce ratayuwar da sun kai ga shehu ya hi ratayuwar da sun kai ga annabi. Inda ba don haka nan ba za su damu ba.
Kuma suka ce, wai an shiga ba a fita a koma.
Eh, to Allah sauka.
Kawai ne kuma wani babban mutum da aka rasa.
Eh, kware ko in bai hana ba, shi ma ya faɗa abin, saboda haka shi ma sai yayi wa'azi kada a yi kaza.
Bayan ya muka kai da muka kuma
Eh, haka ne. Yanzu abin nan ba ga shi an yi masallaci an yi kauri kusa gare shi ba, nan gaba fa.
Balle nan ba laifin tunda dai
Eh, eh, yan mutum bai yi wasiya ai mai ba, bai da laifi. Ba an ce waɗanda ake bauta ba ana sa su ta ba, sai waɗanda yake su Allah ya abin nan sun bauta ma Allah kamar yadda yake, su ba ruwan su.
Da an ba dangi.
Da kuɗin nan da aka kashe an ba ƴaƴansa ba su yi ba.
Kamar yanzu masu gani sun ke sun sa.
Eh, ya kamata ko kabrin a shahe shi.
To kenan aka kalla nan dangin babban mutum suna da haƙƙi da yin wani abu mai kama da
Haka ne.
shi.
A ce a kashe abin nan a kan ginin da an kai, a bar kabrin kawai zuwa.
To ai kuɗin gwamnati ne alga gwamnati ko ta ce ba ruwan da addini.
Eh, to in ba ruwanta da addini sai ta karkatar da mutane.
Ai ba ta karkatar da wannan babban mutum ne nata tauraron taura.
To ai ta a so a bauta masa.
Amma ai musulmi ne.
Musulmi ne. Kamar ya abin nan kuɗi ba kamar ya abin nan Sardauna an ce a yi masa abin nan mutumin kuma a dora gani, sai ce a'a, a sa masu abin nan university sunana, wannan ya isa. Kamar yanzu misali da an kace wannan Sultan Bello bai yi a yi gunkin Sultan Bello ba. Kayan ka ko fari an kai abin kai an kai aiki ba da an kai addu'a ba sai ta kai gare shi ba.
Kuma ga dangin waɗannan mutane na neman gudunmawar kuɗi an hana.
Haka ne. Wa qad adallu kathira. Wa qad adallu kathira, sun batar da masu yawa da waɗannan gumaka minan nasi. Wato in an ce gumakan na ba kawai wanda ke abin nan kakannin ku da menene ga waɗanda suke bauta ma shi za su bari. Bi an amaruhum bi ibadati hawa, to kenan sun kaɓar da mutane abin nan da bauta musu, sun kaɓar da su. Don haka ya Allah, wala tazid zalimin illa dalala, kada ka ƙara ma azzalumai sai ƙara batawa kawai, ƙara bacewa gaba ɗaya. Da alaihi ya yi addu'a akan su lamma uhi ilai, lokacin da aka yi mai wahayi annahu lan yu'mina min qaumika illa man qad amana. Amma wanda ba san abin nan imanin sa ko rashin imanin sa ba, ba a yi mai addu'a da Allah ya halaka shi, sai a yi mai addu'a Allah ya shirye da shi, don ba san ƙarshe ba. Mimma khati'atu.
مما خطيئاتهم أغرقوا فأدخلوا نارا.
Falam yajidu lahu.
فلم يجدوا لهم من دون الله أنصارا.
Mimma khati'atihim, saboda laifukan su, saboda yawan laifukan su, ugur wato laifuka ugur kuwan ka nutsar da su cikin dufa. Fa udkhilu nara, sannan an ka shigar da su cikin wata wuta. Ai uku bi an kai musu azaba da ita aqibal igraj, bayan an nutsar da su ta hatin mai ƙarƙashin ruwa, kuma wuta ta iske su can, wato azaba biyu. Falam yajidu lahum min dunillahi ansara, ban samu mataimaka ba in wanda zai tunkuɗe musu azabar Ubangiji. Ai yamna'unakum an azaba, su samu mataimaka wanda za su tunkuɗe musu, wanda za su hana su daga azaba ba. ثم ذكر الدعاء عليهم بعد ذكر سببه من خطيئاتهم المستمرة. Ba an ce don laihin su an ka nutsar da su ba, to ga addu'ar da ya musu. Wa qala Nuhu, sai Nuhu ya ce, rabbi la tazar Allah alla min al-kafirin dayyara, ya Ubangiji kada ka bar duk mai zaman gida akan na kafirai akan kasa, ai na zila garin duk mai sauka gida, wal ma'ana ada kada ka bar kowa wanda zai iya tsaye gida ya zauna cikin kasa sai daga kafirai. Innaka in tazar.
إنك إن تذرهم يضلوا عبادك ولا يلدوا إلا فاجرا كفارا.
Innaka in tazarhum, wato kai har in ka bar su, yudillu ibadaka, ba su kadda bayinka, wala yalidu illa fajiran kafara, ba su haihuwa kowa face fasiki kafara mai yawan kafirci, man yabda wanda ke fajirci wa kafirci kafirta. Qala zalika lima taqaddama min al-iha ilay, domin an riga an yi masa wahayi.
Wannan du'a'in doka ne. To mu ya ran.
To mu ai abin annabi ya ce Allahumma hadi dausan. Eh.
Waɗanda sun yi Waɗanda Allah namu sun yi
Eh? Ai to amma ai ana musulunta. A to ana ganewa. Eh, ko bi da ka sai mu roki shiriya, Allah ya shirya da mu gaba. Ya fi.
Game da nan zan addu'a a kan mu mukan ce Allah wanda ka san zai shiri ka shirya mana da wanda ko ba mai shirya ba Allah
ka raba mu da shi. Ka ne ka raba mu da shi.
Amin. To haka muka yi addu'a.
To Allah sauƙaƙe. Rabbi ghfirli.
رب اغفر لي ولوالدي ولمن دخل بيتي مؤمنا وللمؤمنين والمؤمنات ولا تزد الظالمين إلا تبارا.
Rabbi ghfirli, ya Ubangiji na, ka gafarta ni wal walidayya, kuma ka gafarta mu uwayena. Wa kana mu'mine ne, uwayensa mu'mine ne. Wa ilmu abihi Lamak bi fataha ilmi, sunan ubanai Lamak ibn Mutawashshala ibn Akhanuf ibn wato ibn Akhanuf, wato shine Idris ibn kum ibn Yar Khalil ibn Idris ibn Amal Khalil ibn Yanis ibn Adam. Wa ummuhu Shamsa biwani Sakara bint Anu, sunan uwarsa kenan. Wali man da kala baitiya, haka nan kuma ka gafarta mu wanda duk yake gidana, manzili gidana au masjidi ko cikin masallaci na, mu'minan wal mu'minat, wato mu'mini wanda ya shiga yana mu'mini, dan da wanda ya shiga ba mu'mini ba, domin akwai ɗansa wanda ya shiga ba mu'mini ba. Wal mu'minin wal mu'minina wal mu'minat, sannan ka gafarta wa kiyama. Wala tazid zalimin illa tabara, Allah kada ka kara ma azzalimai sai halaka, kada ka kara musu komai sai halaka. Wa uhliku ma mutan halaka su ma abun su da su da yaran su litai bi da azaba aba'ihim wa ummatin, don tsanan kama don tsanan kara tsananin azabar uwayensu maza da mata. To ba da aka sura ta fara bil inzar da gargaɗi, wa haka ma bil halaka, ta cika da halaka liman lam yu'min billahi, wanda bai imani da Allah ba, wa yattabi rasulahu, kuma ga bai ta'a ga manzon Allah ba. Wa shamala al mulahazat fi da'awati, sannan kuma ta kunsa nau'i nau'i abubuwan da ya kamata mutum ya kula da su wajen kira zuwa ga addini wal irshad da shiryarwa, ma inadil mad'u, kuma ta kunsa aurin kan waɗanda ake kira, wa takabburihi da girman kansa, lidda da'i al mustafizi ko al muntafi, wato akasin wato mai kira wanda yake na ƙoƙarin yin adalci, don bai ce a sau abota min ba, da ni da kai duk kai mu tawo mu yi kuma abin nan mu yi tunani don mu yi amfani gaba ɗaya. To ci gaba.
A batun du'a'i muna iya koyi da Nuhu nan, mu ma in zan fara du'a'i fara wa kawunan mu sannan mu wa jama'a.
Eh, duk abin nan wal mu'minina wal mu'minat.
Mu fara da kanmu.
Da mu fara da kanmu. والذين جاءوا من بعدهم يقولون ربنا اغفر لنا ولإخواننا الذين سبقونا بالإيمان ولا تجعل في قلوبنا كنا فرقما ba kawai masa addu'a kai kawa kanka.
Kun ji limamin
Eh.
Malam, dangane da Annabi ya shekara
Eh?
Annabi ya shekara
Dari wato kamin ya fara wa'azi sai da ya shekara 40 ko 50, sannan ya fara wa'azi ya shekara 1000 ba 50, wato 950. Sannan bayan haka nan an kami da su, sannan ya komo ya ci gaba da 'ya'yansa wajen shekara abin nan 60, sannan ya mutu. Ya taho yana da shekara 40, sannan ya fara wa'azi wajen shekara 13, ya samu wajen mutane 40 a Makka.
Malam, kamar kare wani imani da ya haka, kuma ga shi suna wa da
Shi domin wato akwai bambanci. Mu abin da an haife ka ne a kai, shi ne yake ta komo gudu ba. Su ko waɗancan an haife su ne akan wani abu daban, ana ta son a ɗauko su, ai yayi wuya.
Ka gane ya abin nan, ya girman abin nan, ya kaurin ka musulmi. Kai kana cewa uwata da ubana da kakana da kakannin kakanni na musulmi. Sai ka ce to ga musulunci nan, ka ce a'a. A ce to kawo wanda na kawo naka mu gani. Kai tsaye. Eh, ya uzuri kuma.
A inda aka ce
Dan mutabashshara. Mutawashshala. Akwai abin mutawashshala. Ina tsammani abin na haddace akwai fa mutawashshala. Ku bashi akwai ɗigo ko? Akwai ɗigo, akwai ɗigo. Ku bari sai gobe. Na duba. To ci gaba.
بسم الله الرحمن الرحيم. قل أوحي إلي أنه استمع نفر من الجن فقالوا إنا سمعنا قرآنا عجبا.
To bayan haka nan ga wata sura wadda yake tana kunsawar in mutum ya yi wa'azi, wato in nashi ba su karɓa ba ne su sai su karɓa. Sannan kuma tana nunawar halin mai wa'azi da halin waɗanda ake wa wa'azi. Har ma in sun karɓa yana yiwa su so su karkace kuma. Na su da na shi ɗin ba. Waɗanda ke karkace suna jin shehunai ba jin shehunan ba ne. هي 28 آية، موضوعها الرئيسي بيان حال الداعي إلى الله، mai kira zuwa ga Allah، wal mad'uin, da waɗanda ake kira، wa ma yajibu an yuhafiz alaihi da'i, da abin da yake shi mai kira ya kamata ya tsare kansa min al'ada da na dubba baina hu wa baina rabbihi al-ali, tsakanin da Ubangiji. In ba haka nan ba sai akwai mutum yake bauta ma. Wa baina hu wa baina al-mad'uin, kuma tsakanin su da waɗanda ake kira, ya nuna musu ni wa mutum ne dan uwansu. Kun gane ko? To bismillahir rahmanir rahim. قل أوحي إلي، kace ya Muhammad linnas liya'lamu annaka mab'uthun ila al-jinn, don san an aike ka har ma zuwa ga mutane. In dangin ka wato ƴaƴan bani Adama sun ci hannan waɗanda ake abin ƴaƴan shaitan sai su bi kal insu ko wa anna al-jinna ma ikhtilafi jinsin, kuma an aljannu ko da yake jinsin ya saba, lamma ta bil Qur'an, lokacin da sun kaji Qur'ani, wa arafu ijaba, sun ka gane akwai mu'jiza ciki, amanu, sun imani. Kun gane? Ka ce wato uhi ilayya, an yi wahayi zuwa gare ni, bil wahayi min Allah ta'ala, Allah ya gaya min cewa annahu sama nafar min al-jinn, cewa wato wasu jama'a daga cikin aljannu sun saurara, wato aljannu wanda ake cewa Nasibina ne, sunan wani gari ne cikin Yaman. Wa zalika fi salati subh, wa lokacin da yana sallar asuba bi Ban Nakal, ga wani wuri da cikin Ban Nakal, baina Makkah wa Ta'if, tsakanin Makka da Ta'if. Wa hum alladhina dhukru fi qawlihi ta'ala, sunan aka ambata cikin suratul Ahqaf, inda aka ce wa yassarna ilayka nafara min al-jinn. Ake kenan in kai wa'azi, in na kwana kusa gare ka ba su ji ba, sai Allah ya hore ma na nesa don ya nuna abin nan, wato sai an riƙe da komi. Faqalu, wato su aljannu suka ce lokacin da sun kaji, ay li qawlihim lamma raja'u ilayhim tijara, ba raju ba, raja'u ilayhim, lokacin da sun ka koma zuwa ga mutanen su, sun ka ce inna sami'na qur'ana ajaba, lalle mu mun ji abin karatu mai ban mamaki. Yata'ajjabu min fasahati, ana ganin ma ana mamaki daga abin fasaha shi wa zalatin an yawm an min ghairi zalika. Wannan ya nuna kenan aljannu na kowane wuri suna magana da harshen waɗannan mutane. Don ka ga na can kenan suna magana da larabci, don haka kenan sun san larabci. Ya hadi ila rushd.
يهدي إلى الرشد وآمنا به ولن نشرك بربنا أحدا.
Ya hadi ila rushd, shi littafin nan wato yana shiryarwa zuwa ga shirya, wato imani da abin da daidai. Wa amanna bi, saboda mun imani da shi. Walan nushrika bi rabbina ahada, har abada nan gaba bayan yau ba za mu gama kowa da Ubangijinmu ba. Insha Allah. Wa innahu wa annahu
وإنه لقالوا جد ربنا ما اتخذ صاحبة ولا ولدا.
Wa Kuma yadda al'amari yake, duk da magana aljannu, ta'ala jaddu rabbina, wato girman ubangijin mu ya ɗaukaka, ai tanazzaha jalaluhu wa azmatuhu amma nusiba ilayhi. Wato kun ga kenan cikin lugar aljannu suke cewa jaddu rabbina, domin Laraba ba su cewa abin nan. Kun fahimta ko? Jaddu rabbina, wato girman ubangijin mu. Kamar yadda abin da wasu ke cewa albarkacin wane, maimakon su faɗi wane. Ya ce albarkacin wane ko wannan shi an magana shi. Mata wato shi girman wato Ubangiji mata hafa ya batan bai riƙi mata ba. A ce kenan wannan ya nuna akwai da akwai waɗanda a kiristoci cikin su waɗanda ke ganin Allah na da mata har ya haihu. Wala waladan kun bai riƙi ba. Wato kenan abin nan yanzu mun gane da suna kiristanci, a yanzu sun gane sun ce abin nan yadda al'amari yake Allah ba ya da ɗa, bai da mata, bai da ɗa, duk komai abin nan bawan sa ne, halitta ce. Wa annahu kana yaqulu safihuna.
وإنه كان يقول سفيهنا على الله شططا.
Kuma dai aljannu suna cewa wato wawan mu wanda a jahilai daga cikin mu yana faɗin sharaɗin ƙetare haddi Allah ga Allah, guluwan fil kadhibi bi wasfi bi sahibati wa sai waɗannan da ke cewa Allah na da mata har yana da ɗa sun ƙetare haddi, wawaye ne daga cikin mu, wawaye daga cikin aljannu balle da mutane. Ci gaba.
وإنا ظننا أن لن تقول الإنس والجن على الله كذبا.
Wa anna zananna an lan taqula al-insu wal jinnu, kuma mu mun yi zato, wato da muna zaton mutum da aljani ba su faɗin ƙarya su jingina ga Allah, ba su yi da zalika hatta ta bayyana ta da sai da muka gane ƙarya su da zalika. Wato da suna tsammanin duk abin da an ka faɗa gaskiya ne, shugabannin sun faɗa musu ba za su yi musu ƙarya ba. Muna tsammanin abin da sun faɗa gaskiya ne, yanzu ko mun gane sai ƙarya ne. Wa annahu kana.
وإنه كان رجال من الإنس يعوذون برجال من الجن فزادوهم رهقا.
Wannan aya ta shidda ta aiki abin nan ne, ta'kidi ne, wato magana Allah ce. Wato su aljannu ga abin da suke cewa na cewa wato wawan su ba su yi tsammanin mutum da aljani suna iya kaga ƙarya su jingina ga Allah ba, don haka sun kabi waɗannan shugabanni. To ga an ka an kai mana bayani abin da ya sa su wannan. Wa annahu kana rijalun min al-ins, akwai wasu mutane daga cikin mutane, wasu maza daga cikin mutane, ya'uduna bi rijalin, wanda suna neman tsari da wasu maza min al-jinn na aljanni, shi ne yanzu lokacin da suka sauka shi saurin da tafiyar su bi makofin ga wurin tsoro. Fa yaqulu kullu rajulin, kowane mutum ya ce a'udhu bi sayyidi hadha al-makan min sharri sufahai, muna neman tsari da shugaban wannan wuri ga sharrin mabiyansa. Fa zaduhum raqa, wannan ya ƙara ma aljannu ƙetare haddi. Fa qalu sunnal jinna wal insa, kamar yadda muke yi nan akwai masu bauta aljannu da abin da littafi ya zarka ya ili ya zarka ya ili ya abin nan. Wato kenan har yanzu ana nan ana bauta ma aljannu. Akwai masu ce malam Alhaji ake cikin masallaci yana nan, duk bauta aljannu ce wannan. Ko kuma a ce kana yin wannan abin nan wurdi, hannu zai faɗo, kawa za ta faɗo har ya tashi abin nan. Kun ga duk aljannu ne yake.
Rauhanai ba aljannu ba.
Ni a bambancin rauhanai da aljannu?
Rauhanai
Eh? A rauhanai. To su mala'iku masu me sunan su?
A
To ni a bambancin bauta mala'iki da bauta ma aljannu?
Waɗannan da ake ja hannu ana faɗuwa, ai mala'iku ne waɗanda su ne ake riƙa a ƙetare sirati.
To sun tabbata zuwa ga ƙetare sirati. Rauhanai.
Larabci ne da Hausa.
Akwai rauhan.
Larabci ne da Hausa, iskoki.
To. Allah sauƙaƙe. Kun gani wato ƙasar nan asalin ta wato bauta ma aljannu. Ko abin nan ƙarƙashin iske aka tafi a ɗauka akwai aljannu nan ƙasa. A duka a gaishe su, a kai musu kuɗi, a kai musu abin nan goro, a kai musu abinci da madara.
Aka ci gaba aka kowa bauta ma
Shi kenan. Ai ba da suke. A wanda ya bauta ma abin nan balle shehun su da abin nan balle ma shehun da ke cirewa ya ba da yake ya fi ma. Ya Ta dabu. Wa annahum
وإنهم ظنوا كما ظننتم أن لن يبعث الله أحدا.
Wa annahum zannu kama zannu, wato ku aljanu, wannan magana Allah ne yana gaya mana yadda suke. Ku aljanu sun yi zato kamar yadda kuma kun kai zato, Allah ya basa Allah da Allah ba zai aika kowa ba. Nan ku gyara wannan, ba da mutu ba ne. Allah ya basa Allah da Allah yursila ahadan, Allah ba zai aika kowa ba, don magana aikowa ce ne. Kun gane? To ci gaba.
Wai akwai ta ba da
Eh, ya ce la yursilu, ai la yursilu ahadan. Ba magana mutuwa ba ne nan, magana aikowa ne. To ci gaba.
وإنا لمسنا السماء فوجدناها ملئت حرسا شديدا وشهبا.
To sannan aljannu sun kace mun kuma ga maganar su. Domin wacce aya ta 7 da ta 6 duka maganar Allah sai ana shiryar da mu ga abin da yasa suna yin haka. Wannan allama suna sama, su aljannu sun kace mu mun shafi sama. Ayrun nasira kasan mun yi nufin wata mu saurari, mu sa saurare daga sama. Ko wajen na hamul mun ka samu sama an cika ta harkan da masu tsaro na mala'iku, wato tsaro shadidan mai tsanani, wa shuban kuma muka yi an muka ga an dan cika ta da abin nan yuraye na wuta, ai nujuman taurari masu na wuta, muhriqa masu konewa. Wa zalika lamma bu ita nabi sallallahu alaihi wasallam, lokacin da an ka aiko annabi an ka kare an ka hana su. Saboda haka bokanci daga wannan lokaci har zuwa yau babu wani bokanci. Duk wanda ka ji ya ce wani aljani ya faɗa masa, ƙarya suke yi. Can da suna hawa sama har su fato su kalma guda su mai ta 10, yanzu an hana su zamanin annabi. Kun gane ko? Wa'annan suna da.